Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafin Kisan Mummuke, wallafar Hadiza D. Auta. Ba ɓata lokaci aka kamo su, aka maka musu ankwa daga shi har Zuhura, aka tasa ƙeyarsu shi da ita aka jefa a motar 'yan sanda. A guje motocin suka fice cikin unguwar, suka bar mutane da zanta abin tare da jimamin laifin da aka ce Zuhuran ta aikata, wanda ya janyo mutanen unguwar suka yi ta cece kuce a wurin da cikin gidaje, kowa ya ta tofa albarkacin bakinsa akan abin. A ɓangaren Iftikam, tana kicin tana ta faman aikin girkinta cikin ƙwarewa. A hankali ya tako ya zo bayanta ya tsaya tare da rungume hannuwansa a ƙirji. Ta juyo da nufin zubar da ɓawon Irish a kwandon shara, babu shiri ta saki tiran da ɓawon yake ciki ya zube. Ganin shi ne ta fara aika masa harara dafa da ƙirjinta da ke sama da ƙasa saboda tsananin firgita da ta yi. A hankali ya zo gabanta tare da zagaye hannuwansa ta bayanta. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya zo dab da gefen kunnenta ya ce, "Matsoraciya kawai." Ta yi hanzarin kawar da kanta tana lumshe idanuwanta. A dalilin siririyar muryarsa da ya yi amfani da ita cikin salon soyayyarsa wajen faɗin matsoraciya, har da jan zancen cikin wata irin siga. Karan hancinta ya ja yana ƙarewa fuskar ta kallo, sai ta sanya hannuwanta ta rufe idanuwanta gaba ɗaya. Aikinta ta ci gaba da yi, ta ma nuna kamar baya ɗakin, shi kuma ganin ta rabu da shi ya sake juyo da ita. Harara ta kai masa ta ce, "Don Allah ka bari na ƙarasa aikin da nake yi, kar mu bar wannan abin ya ƙone." Da ƙyar dai ta samu ya barta ta kammala haɗa masa breakfast ɗin, sannan ta gyara kicin ɗin. A falo suka yada zango, a nan suka ci abincinsu cikin tsantsar so da ƙaunar junansu. Wannan ranar haka suka lalace suna gudanar da soyayyarsu gwanin ban sha'awa. Babu inda ya je, ko masallaci bai je ba, tare da ita suka rinƙa yin jam'i har magariba. Ko sa Hajiya bai je ya gani ba, sai da aka yi magariba bayan sun gama cin abinci sannan ya fita ya je gidan. Da zai dawo kuma Hajiya ta bashi garin wake, ta ce ya kawo Ifti ta rinƙa yi duk lokacin da ta yi sha'awar ci. Murmushi kawai yake yi saboda ya san cewa ko ya sanar da Hajiya gaskiyar ba ta da wani ciki ba za ta gamsu ba. Duba da yadda ta ga Iftin ta ɗashe kuma ta yi ‘'yar rama ta ƙara hasken ciwo, sannan farin cikin da take yi akan samuwar cikin ba zai so ya dakushe mata shi ba. Amma dai a ransa yana farkon samun cikin tun a farkon da ya kasance da ita. Zai da yayanta bayan fitar Zuhura dukkaninsu suka kasa motsin kirki, illa nishin wahala da suke saukewa ɗaya bayan ɗaya. Zai ce ta ɓare baki iya ƙarfinta tana faɗin, "Wallahi yaya, idan har ka bar matar nan ta ci bilis sai na sha fiya-fiya na mutu." Cikin sauri Abba Dalas ya yi jarumtar fito da wayarsa da ke aljihunsa da hannunsa ɗaya. Ɗayan kuma yana dafe da cikinsa wanda yake ta azabar ciwo saboda ba ƙaramin duka Zuhuran ta yi masa ba. Kai tsaye ya kira ofishin 'yan sanda ya sanar da su komai. Wasu suka garzayo gidan Afujajan yayin da wasu suka miƙi hanyar gidan su Zuhura ta hanyar adireshin da ya ba su. Ganin halin da suke ciki ne shi da zai ɗin ya sa 'yan sandan ɗaukar su zuwa asibiti mafi kusa. Sai da suka yi kusan kwanaki 3 a asibitin kamar yadda Zuhura da babanta suka yi kwanaki 3 a hannun 'yan sanda saboda Abba Dalas da ƙanwarsa sai da suka yi jinyar ciwukan da ta sakar musu. Amma yayanta ya fi shan wahala saboda har sai da aka ba shi umarnin zuwa waje bayan ya ji sauƙi domin a ƙara duba lafiyar jikinsa. A dalilin mugun dukan da Zuhuran ta yi wa jikinsa wanda ya haifar masa da rashin kuzari. Zai kuma shatin belt ne kawai ta yi jinya wanda ya warke ya barta da bakin taban duka a jikinta. Saboda wannan abin da ya faru ya ƙara rura wutar ƙiyayyar da suke yi wa Zuhura a zuciyoyinsu. Dalilin da ya sa Abba Dollars ya ba da umarnin a riƙe su kenan har sai sun samu lafiya. Bayan an sallamo su daga asibiti suka ɗunguma zuwa ofishin 'yan sanda, aka fito da Zuhura da babanta, kamanninsu har sun canja, daga ita har baban nata gaba ɗaya sun zuge, musamman dai baban nata da dama can ba wani auki ne da shi ba. Amma ita ma duk ɗan jikin da take da shi ya tsiyaye. Ƙashin wuyanta har ya fito saboda gwale-gwalen da suke sha a hannun 'yan sanda. Kallon kallo suka fara yi wa junansu a wulakance tsakanin Zee da yayanta da kuma Zuhura. 'Yan sanda sun ja wa Zuhura kunne sosai akan abin da ta aikata, kuma sun yi mata gargaɗin duk sanda ta bari aka sake kawo ta wurinsa akan wani kes ɗin sai hukunci mai tsanani ya hau kanta. Kasancewar Abban ya janye batun tura su kotu da aka so a yi, yasa aka sallame su bayan sun sha gargaɗi iri-iri.
Sannan an ɗora musu tarar biyan kuɗin dukkan abin da su Abban suka kashe yayin jinyar da suka yi, amma Abba ya nuna baya buƙatar kuɗin su, su je su ji da talaucin da ke damun su. Bayan sun fito ofishin ne baban Zuhura ya ce da ita su jira har Abba ya fito su bashi haƙuri. Zuhura ta zo wuya cikin ƙunar zuciya ta ce, "Yanzu dukkan abin da aka yi mana a kansu kai baka gani ba, har wani haƙuri kake zancen sai mun basu?" Fitowar Abba da zai cikin ofishin 'yan sandan ya sa ta yi shiru, tana aika musu da harara dukkaninsu. Babanta ne kawai ya je gaban Abban ya rusuna cikin magiya yana faɗin, "Dan Allah Alhaji ka yi haƙuri, mun tuba, ka yafe mana, ka janye sakin da ka yi mata ta koma ɗakinta." Wani mahaukaciyar dariya Abba Dalas ya fara yi yana nuna baban Zuhura da hannu, kafin daga baya ya haɗe fuska tamkar bai san wani abu murmushi ba balle dariya. A wulaƙance ke aika wa baban Zuhura wani shegen kallon raini sannan ya ce, "Ka ci sa'a har yanzu kana ƙarƙashin iko na, ina da damar juya ka yanda nake so, saboda haka ka sanar da 'yar iskar 'yarka, wallahi idan ta kuskura ko a hanya ta yi sakacin haɗuwar mu, to sai ta san wane ne ne, auren da kuma ba zan sake zama da ita ba. Ta je na sake ta sake uku, ta ƙarata da haukan da ke saman kanta, kuma duk wanda ya kuskura ya taka ƙafarsa cikin gidana da sunan kwasar kaya, sai na ɓaɓɓalla masa ƙafafuwa gida biyu, saboda kai ka san babu komai naku a cikin gidan, duk ni ne na rufa muku asiri na saya lokacin auren. Yanzu kuma ba zan bayar da komai ba, tunda na gano gadon tsiyar a jininku yake. Don haka ku kama gabanku daga kai har ita, idan kuma baƙin son kuɗinka ya sake kawo ka wurina sai na nuna maka ni riƙaƙƙen ɗan tasha ne. Saboda bulala zan saka in zane ka tas wallahi, tunda idonka ya rufe da shegen son abin duniya, baka ganin komai a idanunka sai kuɗi. Ƙarya kake yi, baka isa ka ce zaka wulaƙanta babana a gabana ba. Aurenka kuma idan ya kai igiya 100 ka sake su duka wallahi ko a jikina." Ta ƙare magana tana aika masa harara sama da ƙasa tana girgiza jiki. Babanta ya hanzarin isa wurinta ya kwaɗa mata mari. Jikinsa yana rawa ya zo gaban Abba yana cewa da shi, "Ka yi haƙuri ranka ya daɗe, ka bar ni da ita, zan ladabtar da ita da kaina. Maza ka bani ƙuri, baƙin tsoho mai warin talauci kawai. A da na so na yafe muku kuɗin da muka kashe wurin jinyar da muka yi ni da Zee, amma yanzu tunda har bata risina ba, wallahi sai kun biya ko ficika ba zan yafe muku ba." Baban Zuhura ya fashe da kuka yana ta magiya, haushi ya sa Zuhura yin gaba ta bar shi a nan saboda baƙin cikin zubar da ƙimarsa da yake yi a inda bai kamata ba. Abba ya fito wani ɗan sanda ya ce da shi yana so a karɓar masa haƙƙinsa da ke kan Malam Manu. Ɗan sanda ya yi cikin ofishinsu ya sanar da su Abba yana da magana, aka ce ya shigo da shi. Jin haka ya sa Malam Manu barin wurin jikinsa yana rawa. Abba ya damƙe shi ya miƙa wani ɗan sanda. Bayan sun koma ciki ne Abba ya yi musu bayanin kuɗinsa yake so ya fasa yafewa saboda zagin da Malam Manu ya yi masa a waje. Kai tsaye aka ɗora wa Malam Manu biyan kuɗi har ₦200,000. Duk da rantse-rantsen da yake yi akan cewa shi bai zage shi ba, ƙazafi ne kawai ya yi masa. Suka nuna masa cewa dole sai ya kawo kuɗin nan, don dama can shi ne ya ce ya yafe tun da farko ba tilasta masa aka yi ba. Suka ba shi kwanaki 3 ya kawo kuɗin nan, idan suka ji shiru kuma za su je su kamo shi su ajiye shi har lokacin da za a samu kuɗin, idan an biya sai a sake shi. Tashin hankali ya sa Malam Manu fitowa ofishin 'yan sandan yana sambatu saboda bai maganin ko 5,000 balle 200,000, ta ina zai iya nemo ta a cikin kwanaki 3. Yana ta sharce hawaye har ya isa unguwar, mutane suka lulluɓe shi da jaje. Haushi ya sa bai kalli kowa ba ya shige gidansa. A can matar da mata ya yi sun lulluɓe Zuhura suna ta yi mata jaje da maganganun da suka ƙara tunzura shi. Tun farko da Malam Manu bai kafe ba, da yanzu hakan bata faru da ku ba. To aikin huta da mugun halinsa tun da dama can Malam Manu ne ya yi auren, kowa ya san ba kya so. Ba saki uku ba ne, idan ana dubu ya daɗe bai yi miki ba. Ai miji goma ba uba goma ba ne. Babu wanda ya san Malam Manu ya shigo illa saukar butar da aka gani a saman kan Zuhura, wanda Malam Manu ya wurgo mata a masifance ya nufo wurin da wata sandar da ke hannunsa, gaba ɗaya wurin ya watse. Duka ya shiga kai wa Zuhura da sandar, tana gudu yana binta da duka, haka suke ta tsere a cikin gidan nan. A ɓangaren Zee kuwa, ita da yayanta suna kan hanyar sa zuwa gida tace da shi, "Ni fa wallahi bro, ban so kace kada a shigar da su kotu ba, na so a bar su sai an yi shari'a da su domin ƙara gano cewa mu da su akwai bambanci. Yanzu fa kenan ta janyo maka ciwon da zai taɓa mutuncinka a idon ƴa macen da zaka sake aura. Raini fa zai shiga tsakanin ku bro." Sunanta ya kira da ƙarfi cikin matsananciyar damuwa mai nuna ta yi shiru baya son jin zancen. Taɓe baki ta yi tare da tagumi ta ce, Gaskiya ce nake sanar da kai fa, saboda ni wallahi ba zan iya auren namijin da bai da lafiya ba. Kallon da yayi mata ne yasa ta yin shirin dole, ta janyo wayar da ake ta kiranta, tana ganin Limsi ce ta ɗauka tana mele baki ta yatsa na fuska ta ce, "Me kuma ya faru?" A can ɓangaren Limsi ta ce, "Ga ma a gidanku ni da Zubi mun je asibiti an ce an sallame ku. Kina ina?" Zai ta ɗan haɗe rai ta ce, "Ku jira ni." Tana gama faɗin hakan ta katse kiran. Ranta a matuƙar ɓace ta juya tana kallon gefen titi, zuciyarta cike da tunanin Kati da zancen da ɗanta ya sanar da ita. Wanda ya tsaya mata a zuciya sosai tsawon kwanaki ukun da ta yi asibiti ya kasa barin zuciyarta, ko motsi ta yi sai abin ya faɗo mata rai. Shigarsu cikin harabar gidan ta hango su Limsi zaune suna hirarsu kamar ba su ne suke tashin hankali ba, kullum yi wa juna habaici babu wata jituwa a tsakaninsu. Ganinta yasa suka nufo ta suna yi wa Abba ya jiki, ita kuma suka yi mata sannu. Tana ta faman shan ƙamshi har suka shiga cikin gidan. Ganinta ta faɗa ta kwanta tana faɗin wash Allah na. Limsi da Zubi suka kalli juna suna ƙumshe dariyarsu. Limsi ta zo kusa da ita ta zauna cikin muryar tausayi ta ce, Zi, wallahi a yanzu ba ƙaramin tausayinki nake ji ba, abu ya tarar miki da yawa ko ina babu daɗi. Zubi ce ta je har gida ta taso ni akan mu zo wurinki, akwai wani boka da ta samo miki wanda zai share miki hawayenki, sha yanzu magani yanzu, aikinsa kamar yankan wuƙa yake ba ɗaga ƙafa. Zai ta ƙara juya kwanciyarta tana cewa da su, na gaji da baiwa kaina aiki, ku bar ni haka kawai. Limsi ta kalli Zubi ta taso daga kan bedside ɗin da take zaune ta zauna kan gadon ita ma, sannan ta sauke ajiyar zuciya ta ce, ki amince da ni, wannan karan daban yake da sauran, kuma insha Allah sai kin auri Kati kamar yadda ƙanin baban Limsi ya sanar da ke. Amma idan kin fasa son auren shikenan sai a bar zancen, Allah ya baki wani. Ba amin ba Zubi, shine abin da ta faɗa tare da miƙewa zaune a saman gadon tana aika mata da harara ta ce, shi kaɗai nake so kuma shi kaɗai zan iya aura. Idan kuma har ban aure shi ba to ba zan taɓa auren kowa ba a duniya. Cikin sanyin jiki Zubi ta ce, abin bai kai can ba, tashi mu je wurinsa domin ki ji komai da kunnenki. Insha Allah wannan karan sai buƙatar ki ta biya, tashi mu je kawai. Shiru zai ta yi sanan ta ce, ni fa bana son ɓata lokaci a banza wallahi. Limsi ta riƙo hannunta tana faɗin, je ki yi wanka ki fito mu tafi, ni ma jikina yana bani wannan karan ba za a ji kunya ba. Ba musu zai ta miƙe ta je ta yi wanka ta shirya suka fice daga gidan cikin motar ta suna ta hirarsu cikin raha kamar ba su taɓa samun wata matsala ba. Iftu da Kati kuwa tsawon kwanakin nan sai soyayyarsu kawai suke ci. Tamkar su mayar da juna ciki saboda tarairayar juna da tsabar kulawa. Gaba ɗaya sun sauya, kwanciyar hankali ya ziyarci jikinsu da fuskokinsu, har wata 'yar ƙiba suka fara yi alamun ba su da wata damuwa. Cikin wata ɗaya sun murje sosai, musamman Kati da fatar jikinsa ta yi luwai-luwai tamkar wata tarwaɗa, tsabar sulɓi da santsi. Ita kuma har wani sheƙi fuskarta take yi, haskenta ya ƙara fitowa. Jikinta ya cika yayi ɓalɓal, idan ka kalle ta sau ɗaya ba za ka so ka ƙi ƙarawa ba. Hakan ya sa duk wani taku da take yi irin ɗan tala na kallon sa. Dan ya ƙudiri niyyar duk ya duk rintsi sai ya cika burinsa. Saboda rashin mutunci irin nasa ma, dan kawai ya hana su kwanciyar hankali, akwai wani lokaci da tsakiyar dare ya je dinga bubbuga musu ƙofa. A tsorace suka fito saboda bugun da yake irin na tashin hankali ne. Can suka jiyo muryar ɗantala yana faɗin, Alhaji ka buɗe, wallahi babu lafiya. Da sauri ya buɗe ƙofar cikin tashin hankali idonsa akan fuskar ɗantala yake tambayar sa lafiya, menene ya faru? Alhaji, wallahi sunana ne nake ji ana kira duk dare. To yau har da ƙwanƙwasa min ƙofa aka yi ana ta dariya ana faɗin sai an sha jini na. Haushi ne ya sa Kati katse shi da cewa, haba ɗan tala, yanzu saboda Allah akan wannan shirman naka zaka fito da mu cikin wannan daren? Ya ce, ya zaka ce haka Alhaji, idan wani abin ya same ni fa? Abin da ɗan tala ya faɗa kenan cike da jin haushin Katibin kamar ya shaƙo shi yayi ta jibga. Mamaki ne ya sa Katibin rungume hannunsa a ƙirji yana kallon sa tamkar ya rufe shi da duka. Sai can kuma dariya ta subuce masa saboda tsabar takaicin ganinsa wani wargajejen ƙato da shi, amma ya zo yana wani sakarci don kawai ya ji an kira sunansa. Ba tare ya ce da shi komai ba ya juya zai koma. Ɗan tala ya yi saurin riƙe masa riga ta baya yana faɗin, ka yi min rai Alhaji, kar ka bar ni cikin wannan halin ne ni kaɗai cikin filin ƙaton gidan nan a tsotse min jini a banza. Katibi ya waigo a ƙofale ya ce, oke, to shikenan shigo ciki mu kwanta da kai a gado ɗaya. Tunda ina gudun wani abin ya same ka ko? Wuf ɗan tala ya yi zai faɗa cikin falon kamar bai gano baƙar magana ce Katibin ya buga masa ba. Takaici ya sa Katibin ya hankaɗa shi da ƙarfi Ya yi baya taga-taga sai gashi tim ya faɗa a ƙasa. Babu shiri ya dafe ƙugu yana faɗin, "Wayyo Allah na." A harziƙe Kati ya fara faɗin, "Idan kai mahaukaci ne notukan kanka sun kwance, to ni ina cikin hayyacina. Saboda haka idan ka ji ba za ka iya aikin ba saboda kana jin tsoro, to ka tarkata ina ka ina ka ka bar min gidana kafin safiya ta waye, domin ba zan juri ganin wannan sakarcin naka na banza ba da ƙananan iskanci. Wallahi Alhaji, na daɗe ina zargin gidan nan akwai aljanu." Abin da ɗan Tala ya sake faɗa kenan cikin sauri. Tsabar haushi ya sa Katibi ya ce, "To ka ajiye aikin kawai ka tafi, ka bar mu mu aljanun gidan su cinye mu." Yana faɗin haka ya shige abinsa ya rufe ƙofa. Ɗan Tala ya dafe bayansa da ya bugu yana faɗin, "Wayyo uwata, wayyo ubana." Sannan ya sassauta murya yana yi wa ƙofar gwalo ya ce, "Ko iya haka dai haushin da nake ji ya ragu." Da haushin mai gadin Kati ya kwana duk da haƙurin da Ifti ta yi ta bashi akan ya daina biye wa shirmansa, saboda ta fahimci wasa da shashanci sun fi yawa a cikin rayuwarsa. Da safe ko da ya fito zai je aiki, Ifti tana bayansa saɓe da jakarsa a kafaɗa. Ɗantala ya iso da gudu ya durƙusa a gabansa cikin fadanci ya fara yi masa kirarin da ya saba yi da kalolin daɗin baki, waɗanda iya ganin idonsa ne da ya wuce yake koma zaginsa. Kati ya fiddo da kuɗi aljihunsa, fuskarsa haɗe, ya lissafa 20,000 ya miƙa wa Ɗantala. Jikinsa a sanye ya karɓa kafin ya tambayi na menene. Kati ya yi gaba yana faɗin, "Kuɗin aikinka ne, idan ka tashi tafiya ba sai ka jira na dawo ba." Ya shiga motarsa ya tayar, Ɗantala ya isa gaban motar ya durƙusa cikin tashin hankali yana faɗin, "Haba ranka ya daɗe, ai ko da zan mutu a sanadin gidan nan ba zan iya barin ka ba Alhaji. Kai ne uwata fa, kai ne ubana, ban da kowa sai kai Alhaji. Wallahi idan na bar gidanka akan wannan 'yar matsalar, ai sai Allah ya tsine min albarka. Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba. Hajiya, ki saka baki mana, dan Allah ya yi haƙuri, ba zan sake ba." Ganin magiyar da yake yi har da guntayen ƙwalla ya sa Ifti ta ajiye wa Kati jakar aikinsa a sit ɗin baya, sannan ta rufe, ta zo saitinsa ta rankwafa cikin sigar lallashi ta ce, "Please my dear, don Allah ka yafe masa, ka bashi last warning. Idan ya sake shi kenan ya yi wa kansa, saboda yanzu ya gano kuskurensa, na san ba zai sake ba, kuma zai kiyaye faruwar hakan a gaba." Hannu Kati ya ɗaga mata kawai sannan ya ce da ita, "Ki koma ciki." Yana ƙare faɗin haka ta ja baya ya fusgi motar da ƙarfi, Ɗantala ya zunduma a guje ya kai bakin gate ɗin ya wangale masa ƙofar gate ɗin ya fice ko kallonsa bai yi ba. Bayan Ɗantala ya rufe gate ɗin ne ya dawo kan bencin ya zauna yana haki, zuciyarsa cike da tunanin hanyar da zai sake ɓullo musu. Sai ya zaro kuɗin daga aljihunsa ya fara lissafawa yana murmushi. Shigowar Iliya ta ƙaramar ƙofar shiga gidan ya sa ya yi saurin soke kuɗinsa aljihu. Yana faɗin, "Ashe ka zo." Iliya ya zauna kan benci sannan ya ce, "Eh, na zo. A can ma bakin junction na ga motar Alhaji zai fita. Yau kam kamar yayi lattin zuwa ofis gaskiya." Ajiyar zuciya Ɗantala ya sauke ya gyara zama ya ce, "Ai kai yau da ƙyar na sha Iliya, da sai dai ka zo ka tarar da ni ina haɗa kayan tafiya." "Tafiya zuwa ina?" Tambayar da Iliya ya jefa masa kenan. Ɗantala ya shiru na ɗan lokaci sannan ya ce, "Wato shi tsautsayi baya wuce ranarsa. Daga na ɗan jin motsi na firgita ne na je na bubbuga masa ƙofa akan ya taimake ni, shikenan ya fara zancen wai na bar masa gidansa. Wato shi ba ruwansa da damuwata, ko mutuwa na yi ba ruwansa, shi dai kawai na kula masa da gida." Iliya ya ƙura masa ido kawai yana nazarin maganganun nasa, sannan ya miƙe zai bar wurin ransa a ɓace. Ɗantala ya hanzarin riƙo rigarsa ta baya a fusace ya ce, "Dama na san ba za ka ji tausayi na ba, to wallahi ko da na bar gidan nan kai ma sai ka bar shi, tunda ni na kawo ka. Ka sani tare za a kora mu, baƙin munafiki kawai, don na fuskanci kwata-kwata baka san zafi na ba, ka fi son haɗuwar rana tsaka da ni. To duk bala'inka muddin na bar gidan nan kai ma sai ka bar shi, tare za mu tafi wallahi." Iliya ya waigo cike da ɗimbin mamakinsa wanda ya bayyana akan fuskarsa ya ce, "Ni fa na da gano inda ka dosa Ɗantala. Kuma tunda na baka shawara ba sau ɗaya ba sau biyu ba, to wallahi duk abin da za ka yi a cikin gidan nan ka je ka yi abinka. Na san ko ban faɗa ba wata rana gaskiya za ta yi halinta. Saboda haka ka ci gaba kawai, kowa halinsa ya fishe shi." Ya ƙwace rigarsa ya nufi wurin aikinsa da yake ta tsumayen ya ga ya kammala cikin lokaci, saboda shara da baiwa fulawa ruwa yake yi, ga wanke motocin gidan guda biyu da mofin ɗin bangon gidan wani lokacin idan ya ga yayi ƙura. Ɗantala kallonsa kawai yake yi zuciyarsa cike da tunani. Iliya kam bai sake bi ta kansa ba, yana ta aikace-aikacensa zuciyarsa cike da fatan shirya ga Ɗantala. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani.
Ruwa da fadakarwa da nishaɗi a wade